Wannan yajin aiki misali ya shahi makarantun nan gwamnati, bai shahi na masu zaman kansu ba ko?
Sosai.
Ka labarin cewa kuma wannan yajin aiki da ake yi a Najeriya ake yin shi, kuma waɗannan ɗiyan talaka yawanci suna a ciki, ɗiyan masu kuɗi da masu mulki kila suna can ƙasashen waje suna karatu.
Haka ne. Haka ne.
E to, ya kake gani, ya kuke wai iya a ƙoƙarin sulhunta tsakanin wannan tsayin daka da kuke yi kullum na wannan yajin aiki da kuma tunanin ɗan talakawa waɗanda annan kuna misali maimakon ya ƙare shekara 5 ya yi shekara 10 yana karatu?
Yi to, abinda annan ai gara ya shekara 10 shina karatu shi samu ingantaccen ilimi da shekara 5 shi ta da ilimin da bai kamata shi ta da shi ba. Sa'annan na biyu, wato an sharɗantar da mu'amalar mu da gwamnati shine ga cewa ba ta sauraron mu sai mun yajin aiki. Da ta saurare mu, ina ganin bai kamata a ce mu yi wanga yajin aikin ba. Da gwamnati na aminta ta saurare mu kuma ta yi amfani da abin da mun kawo mata a matsayin shawara, to maganar yajin aiki ba zai ko taso ba. Wato da zamanin mulkin sojoji zuwa mulkin farar hula, wato abin ban takaici shine 'yan siyasa da sauran kuma waɗannan an makarabayan gwamnatin ba sa ɗauka abu da mahimmanci, lalle sai an ɗauke shi da tsauri. To shi yasa mafi yawanci ko sha'anin tsaro da ka gani da sauransu, ai sai da abu ya caɓe sa'an kaga an mai da hankali. To ko yanzu haka idan ka ga gwamnati ta mai da hankali, to sai mun yi wannan yajin. Yanzu an kira mu ai shekaran jiya an ce mu zauna. Wannan abu shi muka yi ta biɗa duk inda aka yi, to a zauna a saurare mu a yi bayani, amma ba a yi ba sai da muka yi yajin aiki. To kamar ita an mu'amalantar da cewa Ba ta jin wani yare, kamar da ke faɗi cewa ita gwamnatin ba ta jin wani yare face sai an buga tambarin yaji sa'annan sai ta jiyo.
Ba ba ta jin wani yare.
Waɗannan jami'o'in da kake gani ana assasawa na private, yana mai tabbatar maka ba ƙaramar illa suke kawo ma ƙasar nan ba. Saboda mu a lokacin mu, ina mai tabbatar maka mun san yara ba za su tashi aji ɗaya, aji biyu zuwa aji uku ga abin da sha'anin ilimi. Duk da yana rubabe-rubabe ga wurin mu gana mu tunani, yaran nan sai su kasa karatu don sun gaza, ba su iya. Mu sallame su su tahi su shiga waɗannan jami'o'in da kake gani su ƙare da first class, su hito kuma ka zo ka zauna da su ka yi mamakin ko ɗan aji biyu, aji uku ba zai iya ba da ilimin da sun ka bayar ba.
Dokta, muna son muna tattauna akan wannan matsalar ta yajin aiki da kuma yadda ta shahi take shafar a arewacin Najeriya. Na tabbata matsayinka na malamin jami'a ka san wannan abi akwai wannan gibi tsakanin kudu da arewa. Ya ake kallon wannan yajin aiki na da kuma ci gaban arewacin Najeriya?
Ba mamaki, in gaskiya za a faɗa, wannan yajin aikin zai yi taɓa arewa bisa kudu. Saboda ga abin da ya shahi assasa jami'o'i ma, kudu suna da jami'o'i isasshe. Suna da waɗannan private university da aka faɗa isassi. Suna da harka abin da ya shahi sha'ani na tattalin arziki sun ɗara mu. Suna ima kansu kai kansu ƙasashen waje. Ɗiyansu mafi yawanci suna da ƙarhin da suka iya ima kansu. Mu kuma nan mun ta'allaka ne gwamnati sai abin da an kai, sai kuma siyasa idan Allah ya taimaka wani ya taimaka. Babu wani inda mutane 'yan arewa sun ka mai da hankali irin ga jami'o'in nan na gwamnati.
Kwarai da gaske.
To a duk lokacin da an kare su, duk da an kai to a tarihi, ai sha'anin ilimi na kudu yana gaba da na arewa nesa. Sa'an nan duk lokacin da an karɓi waɗannan jami'o'in, to muna ƙara zuwa baya. To abin ban mamaki shine shugabanninmu duk inda aka yi to 'yan arewa ne. Kusan sau da yawa idan ka tsara tsarin mulkin Najeriya, 'yan arewa ne suka yi ta mulkin. Sa'annan na zata za su yi la'akari da irin waɗannan matsalolin, su mai da hankali na ganin cewa an assasar da ababen da za su iya taimaka ma ita karan kanta arewan, da idan waɗannan abubuwan sun faru, Ba mamaki ita Arewa tana da wani hurumi inda za ta iya tsayawa. Yanzu muƙaddara nan jiha ba mu da, a jihar Sokoto muƙaddara ba mu da jami'a private ko guda. Amma ina mai tabbatar maka akwai jiha da ke da private university guda kusan takwas ko tara a kudu. To gaskiya wannan abin yana kawo cikas sosai ga ci gaban ilimi a Arewa. Sannan ya zama dole su mutanen Arewa ɗin, 'yan siyasa da waɗanda ke mulki, su kalli wannan abin, su kuma dawo su zauna ga teburin shawara na ganin cewa sun ba da tallafin da ya kamata a ce an taimaka ma Arewa ta hanyar da za ta iya shawo kan matsaloli irin waɗannan idan sun taso.
Wani irin wani muke kallo wannan abin da kuka faɗi, kun faɗi cewa sai an kashe wasu tiriliyoyin nairori. Za ku jira ne sai radda an gaba wannan ko kuma akwai wata mahita wadda za mu samu sassauci?
A mun sa ai tiriliyoyin nan da mun ka faɗi mun raba su gida shidda, biliyan 200 ne. Biliyan ɗari biyu kowace shekara.
To amma ba shi Ashe kwanan baya gwamnati ba ta ce ta haɗa wasu kuɗi akan ku ba?
A cikin biliyan 200 ɗin nan na kowace shekara, idan ka auna da shekara ta 2014 zuwa 2018 yanzu, shekara 5, to suna ya haɗa sun zama tiriliyan guda ta ba da biliyan 20. Biliyan 20 ɗin ga araba ma jami'o'i kusan 100 da wani abu da ke Najeriya, cikinsu a samu musu kayayyakin aiki. Waɗannan kuɗin ko Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ba su isa, balle a ce a raba ma duk jami'o'in da ke Najeriya duka. Sannan ba ma ba shi ba ne wato.
Yanzu dokta, me za ka ce ma uwayen yara wannan suna kallon ka kuma suna ganin, suna ji, suna ganin a karatun ɗansu na ci baya?
Eh, abin da zan gaya musu shine ba ci baya ba ne, sai sun yi hankuri. Mu dai a matsayin mu na malaman jami'a, ina mai tabbatar maka duk Najeriya babu malamin jami'a guda da ka iya ɗauka cikin albashi ne shi ɗa ne waje. Nan muka karantarwa, ɗiyanmu nan suke, nan suka ci abinci, nan mun ka dogara. Sa'an nan mun yi tsaye akan cewa sai an inganta da ilimin nan. Yaji bai da daɗi, amma in kaga an shige shi to abu na wanda ya kai ko a gidan mutum an ka ce mata shi ta yaji, to lalura ta ya zafi.
Gaskiya.
Balle a ce ga abin da shi mu karan kama abu ne wanda yana shaho aikin mu, ana tsaye da albashin mu, yana shaho mu, mu karan kama yana shaho ɗiyan mu. Su yi haƙuri cewa wanga yaƙin ne muke yi domin mu ceto ɗiyansu da ɗiyanmu daga ƙangin waɗannan da ke ganin cewa sai an assasa musu cewa an ɗauke ma gwamnati wannan haƙƙin da an ka aza mata a constitution, cewa na ta ba da ilimi, cewa sai an jaye iyayen yara sun ɗebo. Yanzu idan an ce nan Arewa yaro shi biya naira 400,000 ko 500 ga shekara, ya kake tsammanin ilimin zai kasance?